Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing. Takaicin Wasu, kashi na 122. Gyara tsayuwarsa sigar kwaikwayon maganar ta ya ce, "I will show you. Thank goodness your daughter was fight to bring it on. Kuma wannan haɗaɗɗiyar karuwar da kike nufi a nan matata ce. I am married to her. Please, you all should meet Her Highness Mr. Nashwan Wamako." Yana magana yana nuna musu Zaira. A tare cikin razanannen sautin murya suka ce, "What?" Hanadi ta lu za ta faɗi ƙasa. Lady Jasmine ta hana ta. Kallon cikin idanuwan Zaira ta tana gargaɗinsa da ido akan ƙarya ƙarya ya faɗa musu. Sai ta ga ya riƙo hannunta ya jawo ta jikin shi da kyau. A gabansu yana ta murmushinsa. Lafar da kanta akan ƙirjin nashi ta yi shiru kawai. Lady Jasmine cikin birkicewan kalamai ta ce, "What are you saying? You are very stupid, Nashwan. Kar ka sake kai wasa da hankalina. You are married to no one. Your only wife here is my daughter Hanadi. Dan na ce zan tona asirinka ba shi zai sa ka faɗi wannan babban maganar dan ka ruɗa magana ta ba." Ya ce, "You are not in any position to tell me that, you doomed old bitch. Karka sake zagar min mahaifiyata." Hanadi ta hayyako cikin kuka kamar za ta je ta kashe su Lady Jasmine ɗin, ta rarrako ta baya tana huci mai ɗaci. "Tunaninki ya baki cewa ina jin tsoron wani abu daga gare ki? For the sake of your daughter nake sauraron ki. But your time is off now. Rashin kunya ki yayi yawa, Jasmine. You have to got to come here and insult my wife. I will definitely sure you. Kin ji na rantse maki ko sai kin maimaita a gaban lauya. Ni ba na son gulma da munafinci, da Allah ku yi waje, duk kun firgita mini matata." Hanadi ta fashe da wani irin rangwababben kuka, ta zube har ƙasa tana kukan. Lady Jasmine cikin dakakkiyar yanayinta, idanunta sun ciko da ruwa sosai. A hankali ce, "Tell me you did not marry her. Har za ka yanke hukunci haka ba tare da mun sani ba? Nashwan, tell me you did not marry her." Ya ce, "Why? In zan yi aure har sai na gaya miki? Ke ɗin wace ce? Ina wasa da ke ne da zan maki ƙarya ne? Sai ki bari in mun je kotun za ki san aure na na gaske ne ko na wasa." Yana gaba faɗan haka ya sa ki Zaira ɗin ya taho ya ɗago Hanadi da take kokowar ɗauke numfashinta a ƙasa. Kallonta ya shiga yi kamar wani babanta. "I tell you times without number, ki daina shiga harkata. Hanadi, ba ke na faɗa ma cewa zan iya auren duk wanda nake so ba? Me a cikin dan yarinya ta yi mini na kuma aure ta? Why are you overreacting?" Muryarta da duk jikinta na rawa sosai ta ce, "Yar aiki, Nashwan, you can't do this to me. Dan Allah ka bar wannan wasan, tell me, are you lying?" Ta fashe da wani matsanancin kuka. Ta ƙara zamiya har ƙasa tana kukan sosai. Sake ta ya koma baya abin shi, ya kamo hannun Zaira ɗin yana kallon su duka. Makale da matar shi a ƙirjin shi yana ɗan shafa gadon bayanta with care and so much affection. Sanda ya gama ƙare musu kallo kakaf sannan ya fara magana a natse ya ce, "She was my mate does not mean that ba za ta iya zamowa matata ba. Dan ku ba ku rayuwar ku yanda kuke so shine sai wani ba zai yi nashi ba. You are only controlling other people life but not Nashwan wa Marcus. In na ga dama zan iya fita in auro mahaukaciya ma. None of your business. Tana yi mini aiki ne. I come to love her, so I paid her bride price. Gulman da kuke so ku ji kenan, kuma yau kun ji. Kar in sake jin wata daga cikin ku ta zage ta ko ta taɓa ta. I will not take it lightly with you, wallahi. In kun gama sauran gulman naku da munafincin ku sai ku yi waje, dama ba ni na kira ku ba, ba ni na kira ku a nan ba." Kama hannun Zaira niyyar yi ɗaya tuna yayi niyyar yi tuna da abincinta, sai ya kuma cicciɓo ta ya ɗaura ta a gadon bayan shi. Ya ɗau abincin bai ƙara kallon su ba ya wuce sama da ita. Wani irin razanannen jan numfashin da Hanadi ta yi da ƙarfi ne ya dawo da Lady Jasmine hankalinta. Ganinta ta yi tana layi duk jikinta a sake kamar za ta ɗauke. "Hanadi, Hanadi, Hanadi," Lady Jasmine tana kiran sunanta ne amma ina, Wani irin mawuyacin yanayi ta shiga kafin Lady ta tallafo ta ta gabanta. Ta ganta a sarƙafe, bata iya sake numfashi ba. A hujajen ta ajiye ta ta fita. Jim kaɗan aka zo aka fitar da ita kamar matacciya, aka yi da ita babban asibitin su. A take aka sa mata liquid induction wanda zai farfado da ita da injin taya numfashi, saboda alamu duk ya nuna cewa tana cikin hali na mummunan nervous breakdown. Kuma jininta ya harba sama sosai. Cikin yanayin rashin natsuwa da kasa zama da rudewa Lady Jasmine take je kaka dawo da wayoyi a hannunta. Ta ki kira Mejo bai ɗauka ba, ji ta yi ma kamar za ta yi hauka. Bakin cikin takaici da fushi ya gama nakasa mata gaɓoɓin jiki. Fannin su Nashwan kuwa haka bir ya ƙi ya biye ma Zaira da take ta tuhumar sa akan abin da ya ce mata hakan ne daidai. Takaicinsu ne su sanya ya auri ma'aikacin mai aikinsa ba tare da izinin su ba, kuma babban takaicinsu ne na zuwa ranar da za su san wace ce matar tashi a zahiri. For now, ya roƙe ta alfarma akan ta bashi haɗin kai ya cuna musu wani takaicin da zai yi ma zuciyoyinsu illa ta har abada. Ya ce it will be in his pleasure, ya kuma shayar da su zallan takaici akan dukiyarsa da suke son su hau a kanta. Yana so kuma ya ga idan a haka za su iya zama da shi ko kuma za su kuma kore shi. Lady Jasmine da ke cikin hali na tsananin bakin ciki, ko da ta sami Mejo a waya sai da ta yi awa ɗaya tana kukan fidda kunci kafin ma ta fara mayar masa labarin duk abin da ya afku. He didn't say a word, tsaban bakin ciki sai kawai ya katse wayarsa. Washe gari da sassafe tana zaune sai ga aike daga lauyanta, wai ana neman ta a court. Tana isowa ta sami Nashwan tare da matar shi a gefensa. Sun sha wani uban wanka, sun yi bala'in kyau. Tare da su akwai wani new counsel shi da ya yi haya akan ya kawo ƙarar Lady Jasmine akan cin mutunci da zagin matarsa da ta yi. Jikinta har rawa ma yake. Ta zauna kusa da nata lauyan. Kana ganin idanta zaka san bata gama dawowa hayyacinta daga cin mutuncin da ya musu jiya ba. Ga babban alƙalinsu da lauyoyinsu biyu, just a private legal proceeding kamar yadda aka saba musu. Lauyan Nashwan ne ya fara magana, aka gabatar da case ɗin. Duk abin da ya faru sai da aka maimaita, kuma dan dolenta ta amsa su. Daga nan wani irin sharuɗa ne ya dinga yankawa, yana nuna cewa ko ma me ya faru bai dace suna tauye ma client ɗinsa haƙƙin yin rayuwarsa yadda yake so ba. Har sashensa su ce za su bugi matarsa is against human right and abuse of power. He was basically threatening using military belt on a woman as gender abuse brutality acts. Tuni lauyan Lady Jasmine ya kawo argument akan abin da aka yi ma 'yarta Hanadi. Yana karewa ya ce ai Hanadi tana da right ta ji kishi ta yi bori tunda natural feeling ne, kuma ai alkawarin aure ne a tsakaninsu. Lauyan Nashwan confidently ya kore wannan maganar da cewa ai Hanadi ba ta da ikon yin kishi akan Nashwan tunda harsashe za a haɗa su. Har sashen su za a iya haɗa su, auren su aka yi amma bai aure ta ba, kuma babu wani shaida da ya nuna musu yayi alkawarin yin hakan. Ya ce ita ta kawo bulala don ta ci mutuncin matarsa, shi kuma ya yi defending ɗinta, kuma sanin kansu ne Nashwan ya sha jaddadawa cewa hakan zai iya afkuwa. He made it clear that duk wacce ta masa da aure zai iya aura kowa, duk wacce ta masa da ya aura zai iya auri kowace ce. Lady Jasmine ta kasa danne zuciyarta, ta fara zage shi mugu mara kunya, ta kuma kira Zaira gold digger, karuwa a gabansu. Abinda ba a taba gani yana faruwa a tsakaninsu ba kenan. So his lawyer took that as an opportunity to use her action as an advantage. Ya nuna ma alƙalinsu cewa Lady Jasmine tana amfani da matsayinsu ne na masu iko da kuɗi ɗanta don ta ƙasƙantar da talaka, tana goyon bayan ma kishin da 'yarta take yi, tana nuna adawa da adalci da kwan da ya yi na auren macen da ke ƙasa da ajin su na attajirai. Yana ta tambayar ta me aibin auren mai aiki in har ta kasance mace mai adalci kamar yadda kullum take nunawa. Duk da dama indoor case ake yi su ya su ya su ya su, amma sosai Lady Jasmine ta ji babu daɗi a zuciyarta. She felt so insulted and embarrassed.
Yanayin yadda lauyan Nashwan yake magana, it is clearly invoking her a matsayin mace mai son zuciya da ƙin talauci. And on the other way round, yana wanke Nashwan ta hanyar nuna ba kowa ne a matsayinsa zai auri macen da ke ƙasa da shi sosai ba. So the judge bayan ya gama analyzing, sai ya rubuta sharuɗa da ya yi banning ɗin Lady Jasmine da shiga harkan Zaira da kuma kiranta wani suna na batanci. Both of them were continuing, kuma Nashwan ya amince zai biya kuɗin jinyar Hanadi. Bayan rabuwa da lauyan nata, asibiti wajen yarta Hanadi ta wuce straight, ganin har yanzu ba ta farfado ba. Ta ji kamar an ƙara ƙona ta. Ƙarshen ta she was admitted to, jininta ma ya haura kwas saboda ta zo ba abin da yake mata ciwo da zafi kamar zuciyarta da kanta da ya kasa daina tuna abin da Nashwan Mako ya aikata mata. Daga nan Nashwan ya ɗauki matarsa suka wuce wajen maman shi Wafiya, suka sha zaman su cikin natsuwa da nishaɗi. Sai can dare ya kwaso ta suka dawo gida abin su ba abin da yake damun su. After 2 hours, Lady Jasmine ta sami natsuwa da lafiya a jikinta. Ta sauka akan gadonta ne a hankali. Her face was looking so angry and distressed. Zaman da ta yi a bakin gadon na minti 10, ba abin da take ayyanawa a brain ɗinta sai hanyar ɗaukar mummunan mataki akan Nashwan Mako. She felt that intense hatred for him. Dama tuntuni ba ta son yaron dan cikinta kamar shi har yana ganin damar ta haka, waye shi? He has crossed all the limits. Bata kuma san meye za ta yi a yanzu yanzun nan ta yi hurting ɗin shi ba. Duba da yadda mijinta ya yi shiru bai ce uffan ba akan magana. Ji take yi kamar za ta fashe da kuka tsaban yadda zuciyarta yake tafasa ta ciki. Can ta miƙe ta shiga ɗakin da Hanadin take, ta same ta, ta samu waje ta zauna kusa da ita. She was sitting there watching her fighting with her life, da ƙyar take ƙaƙalo numfashi. Duk akan wancan mara kunyar yaron, abin na daɗa ƙona mata sosai a cikin zuciya. Tunda ta haifi ‘yarta Hanadi bata taɓa shiga mummunan hali kamar na yau ba. She watching her breast progress daga screen ɗin engine, it was not good at all. Tun safe har dare da ƙyar Hanadi ta yi motsi. Bayan sallar magariba kuma da matsanancin kuka ta farka tana jimami akan Nashwan, tana ta kuka sosai. Bakin ciki ya taru ya ishi Lady Jasmine, da ƙyar ta saisaita aka canza musu ɗaki. It is a private room, akan in Hanadi ta dawo hayyacinta sosai za su tafi gida. To tunda suka shiga ɗakin na Hanadi take ta amai tana laulayi, sai da gaba ɗaya hankalin Lady Jasmine ya tashi. She have to call her private doctor, aka ɗebi jinin Hanadi aka je gwada. Amai da laulayi ya yi yawa. She wanna make sure ba wani abu daban bane ba. But why is her body telling her that ciki ne a jikin Hanadin? Lady J bata fi minti 10 da jira ba aka bayyana mata result. Wani ikon wani kallon ta yi ma Hanadi, bata ce uffan ba. Ta ɗauki jakarta ta koma gida, tana isa ta rufe kanta a ɗaki ta dinga rusa kuka. Hanadi tun bata ɗau fitar maman nata wani abu ba, har jikinta ya zo ya fara bata cewa it is not normal. She was left confessed. Wayarta take ta latsawa har ta gaji, ta ce a kai ta gida. Fannin Nala da kuma da ta gama rasa abin da za ta yi da rayuwarta da mugun san Nashwan da har yau yake damun zuciyarta sosai. She can't help going back to him after all they did to her family. But deep down tana bala'in son wani abu ya haɗa su don ta ɗau fansan auren da ya yi. So duka kuɗin su ta ɗauka ta sa a wasan tsere na dokuna, tana ta murzawa har ta yi researching high state. Ta nemi a haɗa ta da Nashwan Mako su yi. A cewar ta in yayi defeating ɗinta zai kwashe duk dukiyar, in ta yi defeating ɗinsa kuma zai aure ta. Ko da aka gaya mana Nashwan haka, ba ƙaramin dariya yayi ba. He knows what she is up to. Dan ya san ta gama mantawa tana gaya masa duk sirrinta ne da yadda suke zuwa wajen mantras ana ba su sa'a a irin waɗannan lokacin. Kawai amincewa yayi ba tare da yayi tunanin komai ba. It took him 5 days kafin ya san plan ɗinta. Ya sha mamaki ko da ba tsafi ta yi, kawai ta yi amfani da wani ƙwararren guru ne wanda aka ce duk wani hanyar lashe gasar ya sani through hook and crook. She paid him huge sum of money irin wanda bata taɓa biyan kowa da shi a rayuwarta ba. Nashwan sai ya biya shi triple amount ɗin da ta biya ɗin ba tare da ta sani ba. A cikin waɗannan kwanakin ba ƙaramin tashin hankali ba ne yake wanzuwa a SS a section Hanadi tsaban damuwa sai da ta yi ramar kwana 2. Lady Jasmine kuma ta daina kula ta kwata-kwata, bata mata magana irin a share ka amma ba ka san laifin da kai ba. Ga bakin cikin auren da Shuwan, duk ta rasa da wanne za ta ma fara. Yau da daddare da ƙyar ne ta shawo kan maman nata. Lady Jasmine ta fara da tambayar ta waye ya yi mata ciki. Kusan su ma Hanadi ta don bata taɓa tsammanin case ɗin ba ma case ɗin kenan ba. Lady tana kukan takaici ta nuna mata report ɗin don ta tabbatar as of the last week cikinta was 2 weeks. Da ƙyar Hanadi ta yi calming kanta ta kuma faɗi gaskiyar jin Lady ta fara cewa babanta na hanya, yau zai dawo. Hanadi kamar za ta cire ranta take roƙon Lady akan ta rufa mata asiri in ta faɗa, amma haka Lady J ta dinga masifa, tana kuka, tana tsine mata sauran albarkanta. To add to her misery, da ta tashi yin bayani ta ce cewa ta yi ƙawarta Alisha ce ta matsa mata akan maganar ta shiga cultism sabida Nashwan. To ranar farko da suka je shine aka ce sai ta shiga wani ɗaki ta kwana da wani tsoho. And she later realized that tsohon ba wani ba ne illa Boss Khalifa, kuma a lokacin duk mai afkuwa ya riga ya afku. Tumuwa a ƙasa Lady Jasmine ta yi ta dinga sharban kukan baƙin ciki, tana jin magana Hanadi kamar saukan wuta. Da dai ta ga ba za ta iya ba, don haka ta dinga ƙwallo da ita tana marinta. Daga baya ne ta dawo ta natsu ta ce mata maza su nemi mafita kamun ma babanta ya dawo ya ji wannan labarin. Fannin Nana kuwa, tunda ta ji cewa Nashwa ya amsa gayyatar ta, ta fara shiri. She work her body out sosai to look extremely attractive and sexy. Har yau tana jin bakar kishin waccan matar da ya aura. A nan kuma Nashwa haka ya rinka shirya matar tashi da training because of he want her to take back her fortune da kuma hannunta ba sai ya taimaka mata ba. Ranar da za a yi wasan, they wore some older beige suit nata mai ƙaramin hijab. Ta sha clean goggle, shigarta ba ƙaramin kyau da nuna ajin ta yi ba. Ko da suka haɗe ido da ido da Nala, da ƙyar ta gane mai aikin nan ne Nashwan ya aura. He told her same thing yanda ya gaya ma Hanadi cewa dama shi bai musu alƙawarin ya ajiye su ba, ya ajiye su babu wata mai zuwa ba. Tsaban takaici don ƙarfin gwiwar da ta zo da shi ne tun a nan ya fara raguwa. The game was on. Nala ta fara jin za ta ci since Nashwan ya ce Zaira ne ma za ta yi a madadinsa. The moment aka samu wani kuskuren fannin Zaira, Nala ta rinka habaici kenan. Tana kiranta 'yar talaka. She swear that you yau yau za ta amshe Nashwan ɗinta. Zaira bata ce mata uffan ba. Sai da aka zo final round ne an fara daɗi daɗi daɗi, sai abu ya zo ya rikice. Nala ta miƙe tsaye cikin rasa me ke faruwa. Daga ita sai Zaira akan table ɗin suna kallon race ɗin. Nashwan is nowhere close. Haka aka gama aka ce Zaira ne ta ci. Nashwan da guntun muguntarsa a ɓoye yasa aka yi ma ganyen cune yana gama biya masa bukatarsa. Polisawa suka kama shi saboda su ne dama masu ɓata wasan da corruption. Zaira bata bar wajen ba sai da ta mayar ma Nala martani tun daga kan wani zagi da ta taɓa mata akan arziki. Ta kuma gaya mata cewa ta ƙwace abin da take gadara da shi, ta ƙwace mata Nashwan ɗin na har abada. A ruwa-ruwa aka fitar da ita. Gashi Boss Khalifa bai san mata yi wannan gasar ba, wasar kasadar da dukkan dukiyarsu ba. Nashwan suna komawa gida ya tattari Zaira suka yi tafiya, ba su dawo ba sai bayan kwana 2. Da Mr. Mahdi ya wanke mata dukiyarta, ya zazzage na haram ɗin, ya legalizing mata sauran kuɗinta da ƙaddarorinta, although sun lallace mafi akasari. So very easy kominta ya dawo hannunta. But kishi is still driving her nuts sabida maganganun da Nala ta faɗa mata kansu rabu. Akan haka sai da ta je har asibiti ta samu Nalar, ta gaya mata cewa ita ce Zaira Wasim, yar gidan Mejo Wasim, kuma asalin dukiyar ta ƙwace daga hannun su barayi, and she threatened to teach her a lesson a yanzu da ba su da ko sisi. Nala da dama bata ma san cewa akan dukiyar wani suka zauna ba sai yau. She did take it, sai ta shiga temporary shock. Fannin su Hanadi kau da ƙyar ta shawo kan maman nata da cewa za su yi amfani da cikin tunda sun gwada zubarwa bai fita ba. Da ƙyar Lady Jasmine ta iya amincewa za su bar maganan tsakankanin su ne don ita it is hard for her, ba ta taɓa ƙarya ma mijinta ba.
Gashi a ranar mijinta ya dawo, aka sake tada sabon zance akan abin da ya faru. Bayan kwana 2 komi ya lafa, Mejo ya kira family meeting har da su Abi. Sanda ya kira su suka dawo. He talk, he talk talk, amma bai gane kan kowa ba, sai tsinannen maganganun banzan da Nashwan ya rinka fetsa musu. Gashi duk inda zai shiga da matarsa a gefensa kamar jakar ratayawa. Su Abi ma sun ba da Mejo matuƙar mamaki as he come to know that sun babbar aikinsu, suna wata rayuwar daban ba tare da izininsa ba. Gashi yana ta magana, amma daga A sai a'a, ba su ba da wani bayani. Everything looks strange, har da behaving din Hanadi. Zaira ranta bai so ba da ta ga Hanadi is acting funny, kamar ba ta jin haushin Nashwan again akan abin da ya faru. Mejo bai yi wani korafi akan aurensa da Zairan ba, ya ce zai yi ƙaramin hidima, so he want to make the engagement official with Hanadi, tunda Nashwan ɗin ya amsa cewa suna relationship tuntuni da Hanadin. Nashwan bai ce musu uffan akan hakan ba sanda ya tuntuɓi maman nashi tare da Mr. Mahadi, da suka yanke hukunci akan zai amshi hakan don su yi saurin cimma burinsu akan su su huta. Zaira ce kawai ba ta so wannan plan ɗin ba. Deep within her tana jin tsananin kishin mijin nata. In ba dan kishin ba ma, ta san da ba za ta iya ma Nala abin da ta mata ba. Ji take yi kamar she can't share him ko a sigar wasa ma. Haka ta rinka danna abin da a ranta, tana jin duk wani plan da aka hada don a kai ga matakin nasarar su huta baki ɗaya. Nashwan did not give them go ahead, amma ba shi ya hana Mejo ci gaba da shirinsa ba. Ya riga ya gaya ma Lady Jasmine cewa zai mana Nashwan wayo ne, daga zarar an yi engagement din zai shirya kashe sa shi da fakiriyar yarinyar da ya auro. He made all perfect plan ta yadda zai juya abin. Kawai kawai yin hakan a gaban mutane zai zame masa wani garkuwa ne da zai bashi daman rufe laifinsa akan mutuwarsu na har abada. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wani lafiya.